Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shigar Sauri kashi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Fati ta ajiye ta, ta tashi ta shiga mota ta tada ta a guje har zuwa bakin wani famasi. Duk da tana rikice ta fara zayyano masa sunayen allurai da magungunan da take buƙata. Ya zuba mata su a leda ya mika mata. Ta amsa ta damƙa mai 'yan dubu dubu. Ba ta da masaniyar ko nawa ne, ko sun yi yawa ko sun yi kaɗan, ta ɗauki hanyar gidan da wani irin gudu. Da shigarta wurin Munira ta yi, ta fara haɗa drip. Jona can kamo can har ta daidaitu, ta ɗaura mata ta yi mata allurai a ciki sannan ta nufi ciki. Khalid ɗinta na gefe har yanzu idanunsa ba su iya buɗewa. Shi kuwa Walid yana ɗan buɗe su sai ya maida. Duk da haka ta yi wurin shi, don ta san da Khalid ya buɗe ido shi zai fara nema. Idan ko har ya gan shi a haka jikin shi zai ƙara zafi. Ta fara ƙoƙarin ɗaura mishi drip, sannan ne Hamid ya tashi yana kama mata, sai ta bar masa ta koma gun Khalid. Tana ɗaura masa tana kallon fiskan shi da tausayi. A haka suka gama haɗawa, cikin mintuna dukkansu suka samu bacci, don zai taimaka musu sosai wurin rage damuwa da ciwo. Sannan ne ita da Hamid suka kalli juna, dukkansu idanunsu jawur. Muryar shi a dishe ya ce, "Thanks." Ta jinjina masa kai ta mai da kallon ta gun Khalid, shi ko ya mai da nasa gun Walid. A lokaci ɗaya, Zara ta faɗo musu a rai. Cikin tashin hankali suka kalli juna a tare suka furta, "Zara! Zara!" Hamid ya nufi ƙofar da ɗan gudun shi ta bi bayan shi da sauri. Ba tsayawa ya tura ƙofar ɗakin Munira ya shiga. Isa ya yi wurin gadon ya samu tana bacci tana mai da numfashi a sannu. Dr. Fati ta ƙaraso tana kallon ta tun daga jikinta. Da yadda take bacci, zuciyarta anan ta gane inda matsalar take. Don da ganin baccin na allura ne da za a yi ta kwala mutum kira kana ji ko motsi ba za ka yi ba. A ɗan kallon har ta hango wata matsalar. Daɗewa a aiki na sa ka ƙara ƙwarewa sosai. Shi yasa ta fita ta siyo wasu alluran da magungunan ta dawo ta yi mata. Tana ta tausaya mata ta koma falo ta zauna wurin Munira. Ta yi tagumi tana kallon ruwan da ke shiga jikinta. Hamid ko ya koma ɗaki yana ta kallon su Walid. Yana tunanin me ya kawo duk wannan abun a gare su. Dr. Fati na nan wurin Munira aka fara neman ta a asibiti. Jikinta a matuƙar gajiye ta ce ba ta da lafiya domin ta san ana mata wannan uzurin. Hamid ko da aka neme sa, faɗa musu yayi Dr. Walid ne ba lafiya shine yake kula da shi. Wurin ƙarfe 12 da mintuna alluran ta saki Zara ta fara ƙoƙarin buɗe idonta. Ta ji ana taɓa mata ƙafa, yanayin taushin da ta ji na hannun ne yasa ta buɗe idonta da sauri. Tana buɗewa suka haɗa ido da Dr. Fati. Ta zuba mata ido tana kallonta, tana mamakin me take a wurin. Wani irin kishi ne ya taso mata ta tashi zaune tana ƙara kallonta. Dr. Fati na mata kallon tausayi ta ce, "Sannu Zara." Zara na ci gaba da binta da kallo, ta kalli ƙofa. Dr. Fati ta ce, "Kina jin ciwon wani wuri?" Zara ta watsa mata kallon biyu saura kwata, ta zura kafa ta sauka akan gadon, tana tafiya a hankali ta buɗe ƙofar ta fita. Dr. Fati ta bi bayan tana girgiza kai, ba tare da ta damu ba, wani irin tausayi Zaran ke bata. Zara na fita ta ga Munira a kwance akan kujera. Ga drip a hannunta har yana gab da karewa. Zuciyarta ta yi mummunan bugawa, idanunta suka ciko da ruwa. Ta yi tsaye a wurin tana zub da hawaye, zuciyarta na ciwo. Dr. Fati na fitowa, ta je ta cire drip ɗin, ta nufi ɗakin su Walid domin duba su. Zara ta mai da kallon ta gun ɗakin, zuciyarta na ƙara cin kusewa. Tana jin wani irin matsanancin tsoro ta nufi ɗakin. Da buɗewarta, ta ga Dr. Fati na cirewa Khalid drip. Hamid kuwa na tsaye kusa da Walid yana jiran ya ƙarasa shigewa. Zara ta yi saurin komawa baya, ta rumtsa idanunta ta jingina a jikin bango. Zuciyarta na up and down, hawaye wasu na bin wasu. Ta san ita ce ta janyo duk wannan abun, shi yasa ta so ta tafi ta bar su domin su samu su huta da ita, amma bata samu hakan ba. Ta sake leƙawa tana kallon Khalid ɗinta, idanun shi a rufe yana mai da numfashi a sannu. A sannu ta juya ta sake rufe idonta tana kuka mara sauti, ta koma wurin Munira. Ta durƙusa a gabanta tana kuka ta ce, "Mama, Mama na samu sauƙi, ku tashi haka nan." Munira na jinta, sai dai ba za ta iya buɗe ido ta yi magana ba, duk da tana son yin haka. Za ta koma ta zauna ta miƙe kafa ta ci gaba da kuka. Da ta Fati ta fito ta same ta a haka, ta riƙe ta tana kallon cikin da ta ce, "Ki yi haƙuri, za su farfaɗo bacci suke yi. Ki yi shiru kar kukan ya ƙara janyo miki wata matsalar. Jiyan da kika kumbura, ki yi haƙuri mana." Zara ta kalle ta, ta ɗauke ido ta ci gaba da hawayenta. Da ta Fati ta nufi kicin ta soya mata kwai, ta haɗa mata da ti ta dawo ta ajiye a gabanta. Zara ta kalli abincin ta ɗauke ido tana ci gaba da kukanta. Bayan ɗan lokaci sai ga Walid ya fito, Hamid na biye da shi a baya. Yana ganin Munira ya isa wurinta, jijiyoyin kanshi duk sun tashi. Munira ta samu ta yunkura ta tashi zaune. Walid da Zara suka riƙe kafafunta suna hawaye. Ta kalle su, ta kalli su da Fati. A tare suka ce, "Sannu mama."
Ta jinjina kai ta mai da kallon ta gunsu Zara ta ce, "Menene kuke wa kuka?" Suka ɗago kai suna kallon ta. Munira ta ce, "Ba na so, na samu lafiya shikenan." Suka yi shiru suka kwantar da kawunansu a jikinta. Ta kalli abincin da ke gefen Zara, ta kalli Zara ta ce, "Zara, ki ci abincin nan." Ta kalli Hamid zuciyarta na zafi ta ce, "Khalid ɗin yana ciki ko?" Ya ɗaga kai yana mata kallon tausayi. Ta miƙe ta nufi ɗakin tana cikin tsoro da zulumi. Ta shiga ta zauna a gefen shi, idanun shi har lokacin a kulle. Tausayin shi da son shi ne suke bin jijiyoyin jikinta. Jikinta na rawa, ta ɗaura hannunta a jikin shi, ta ji zafi. Ta ɗaura a kan shi, ta ji zafi rau. A sannan ne idanunta suka ciko da hawaye, ta maida su tana ƙara tausaya masa. Ta tashi ta ɗebo ruwa ta zo da towel tana matsawa tana ɗaurawa a kan shi. Dr. Fati ta shigo ta same ta, ta amsa ta rinƙa yi har ya rage a hankali ta ce, "Mama, kada ki damu, insha Allah zai tashi, jikin nashi da sauƙi." Munir ta ɗaga mata kai ta ci gaba da kallonsa. Zara ba ta so, amma dole ta ci abincin. Ta cinye shi duka tana yi tana haɗiyar zuciya. Walid na zaune kan shi jikin kujera, ya yi shiru yana tunanin rayuwarsu. Hamid na gefensa shi ma ya shiga tunani. Ya dawo da kallonsa gun Walid yana tausaya masa. Walid ya tashi ya koma ɗakinsu. Zara suka bi bayan shi suka yi zaune suna jiran farfadowan Khalid. Da misalin ƙarfe 3 na yamma, Khalid ya farfado daga dogon baccin. Tun kan ya buɗe ido ya fara jiran ɗin da zuciyarsa ke masa, da yadda kansa ke bugawa har cikin kunnensa. A haka ya buɗe su ya sauke a kansu. Ganin dukkansu a wurin shi ya sanya shi ƙoƙarin tashi zaune yana yamutse fiska saboda yadda kan nasa ya amsa lokaci ɗaya. Sannan sai ya tashi a hankali kafin kowa ya yi magana ya fara cewa, "Mama, lafiya duk kuke nan?" Ya mai da kallonsa gun Dr. Fati cike da mamaki yake kallonta. Ko ya aka yi ta san gidan? Ya mai da kallonsa gun Zara ya ga ta zuba mai ido shi kaɗai take kallo. Ya kalli fuskanta da kafanta ya ga suna nan dai. Ya ɗauke idanunsa zuciyarsa na masa zafi. Cikin sanyin murya Munira ta ce, "Ku tashi ku yi sallah, lokacin ta zai fita." Ta tashi ta fita. Hamid ya kalli Khalid ya ce, "Allah ya ƙara lafiya Daddy." Ya kalli Walid ya ce, "Sannu, zan dawo anjima." Walid ya ɗaga masa kai da ido ya juya ya fita. Khalid ya bi bayansa da kallo sannan ya kalli Walid ɗin. Lokacin idanunsa suka kai akan drip ɗin da yake hannunsa, ledan yana sarƙaɓe. Walid ya miƙe ya tafi toilet. Zara ta tashi ita ma, kamar yadda Munira ta buƙata. Khalid ya juyo, ya mai da kallonsa gun da Fati, tana ta bin shi da ido, ya yamutse fiska ya ɗan riƙe kanshi. Ta ce, "Sannu, ka tashi ka yi sallah, ga magungunan ka nan suna jiran ka." Ya ɗauke hannunsa ya kalle ta ya ce, "Yaushe kika zo nan? Waye ya faɗa miki?" A sannu ta ce, "Hamid ne ya sanar da ni, bari in je in dafa abinci kafin ku gama." Kafin ya yi magana ta fita, Khalid ya mai da kansa ƙasa ya rumtsa idanunsa. Kan nasa kamar zai rabe biyu, ba zai iya jiran wani abinci ba. Ya sauko ya balli magungunan ya sha yana mai da numfashi. Ya ajiye ruwan sannan ya koma ya zauna. Da Fati ta shiga kicin cikin sauri ta haɗa spaghetti jollof. Ta zubo a woma ta kawo ta ajiye. Lokacin duk suna falo, Khalid ne kawai bai fito ba. Ta fara zubawa ya fito falon. Direban drip ɗin Munira ya fara cin karo. Ya yi saurin kallonta ya ga duk jikinta a sanyaye, babu ƙarfi tana cikin rauni. Ya matse lips ɗinsa, zuciyarsa na ƙuna. Ya yi sai zauna a gefenta a hankali ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, ki daina tunani don Allah. Mama, idan wani abu ya same ki, ba za mu iya jimrewa ba." Munira ta buɗe ido tana kallon shi, fiskarsa cike da damuwa, ta yi murmushi ta ce, "Kwanciyar hankalinku ita ce tawa Khalid, lafiyarku ita ce tawa." Ya sunkuyar da kai ya yi shiru. Zara na ta kukan zuci, duk ita ce ta saka su, shi yasa ta so ta bar su su ci gaba da rayuwansu. A hakan tana ƙoƙarin ɓoye damuwanta duk saboda Munira. Sanin warwarewanta ita ce tasu yasa ta janyo abincin ta fara ci. Da ta Fati ta miƙa wa Munira. Munira ta ɗan kalle ta da ɗan murmushi ta ce, "Sannu, kina ta hidima." Ta yi murmushi ta ce, "Babu komai mama." Suka fara cin abincin a sannu, kowa na ci don ɗan uwansa ya ci. Dr. Fati ta ce ta saka spoon ɗinta a cikin abincin Zara ita ma ta fara ci. Zara ta ɗago ta kalle ta ta ɗauke ido. Suna gama cin abincin suka sha magani lokacin har la'asar ta yi. Khalid ya kalli Dr. Fati ya ce, "Na gode sosai, ki tafi ki ɗan huta." Ta yi masa kallo mai tarin ma'ana, ta ɗauke ido ta ce, "A nan zan kwana." Ya ƙura mata idanu yana kallonta, ta wuce ɗakin Munira ta bar shi a falon. Khalid ya sauke numfashi, ya kalli ɗakin, bai sanya Zara take ji ba idan ta ganta, amma haka nan yake ji ba ta jin daɗin ganinta, saboda kishi da take yi da ita. Da suka haɗu a dinner sai ya ga bambanci, don Zara ce ta ɗauko spoon ta ba da Fati domin su ci tare. Hakan ya masa daɗi sosai. Bayan sun gama cin abincin ne, Munira ta kalli ta da murmushi ta ce, "Dakta, ba za ki tafi gida ba?" Ta girgiza kai ta ce, "Sai gobe mama." Munira ta yi shiru, domin nauyin da take ji, ta ce mata tafi gida haka nan. Dr. Salis ya wuni kiran Dr. Fati tun tana faɗa mai Khalid ne ba lafiya har ta kashe wayar.
Da dare ya je gidanta ya samu a rufe, ya kai awa 1 yana zaton ko za ta dawo. Amma har ƙarfe 11 na dare bata dawo ba. Zuciyarsa na cike da tsoro ya bar kofan gidan. Tsoron kar wani abu ya shiga tsakaninta da Khalid, ya zan bai riƙe amana ba. Yana zuwa gida ya samu daɗin shi da magana. Daɗin nashi yayi ta faɗa ya ce zai tura ta gida kawai. Washe gari sun tashi suna shirin fita aiki tun asuba, duk da har yanzu suna jin ciwo amma ba wanda yake gane na wani. Munira ma ta ɗan ji sauƙi ganin yadda su Zara sau kwana da Tafati a tare. Da Tafatin tana koya mata yadda za ta kula da kumburin nata. Kowa ya gama shiri suka haɗu a kan dining suna ta yin breakfast. Khalid na ta kallon Zara da dattayin da suke magana a tsakaninsu ƙasa-ƙasa. Ya yi ƙaramin murmushi wanda bai fito fili ba. Hakan ya masa daɗi sosai. Ya tashi ya ɗauki jakansa ya ce, "Na tafi sai na dawo." Duk suka amsa da Allah ya kiyaye, ya juya ya yi gaba. Dr. Fati ta miƙe da sauri tana ɗan kallon bayan shi ta ce, "Mama, zan tafi. Don Allah a kula da magani kuma a kula da tunani bayi da kyau kwata-kwata." Suna kallonta ta kalli Zara ta ce, "Zara, sai na sake dawowa, ki kula da kanki." Ta juya ta bi Khalid da saurinta. Walid ya bi ta da kallo yana ɗan murmushin gefen baki saboda kulawan da ya ga tana yi wa Munira. Da kuma yadda ta dinga kulawa da Zara, sai ya ji yanzu ta yi ta kuma dace da Khalid. Dr. Fati na fita, ta samu Khalid a tsaye a bakin mota. Ya saka jakansa amma ya ƙi shiga ciki. Tana ta jefa mai murmushi, shi ko kallonta kawai yake, ya ɗan saki fiska ya ce, "Me yasa zaki kwana anan? Ba kya tunanin duk yi wani tunanin? Kuma fa kina da patience." Ta ɗan turo lips ɗinta ta ce, "Ba na tunanin kowa, kai kawai nake tunani." Khalid ta ɗan yi murmushi ya ce, "Na gode, ki tafi sai na zo." Ta ɗan yi murmushi ta juya ta tafi. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayinta da kuma santa. Ya buɗe motar ya shiga, shi ma ya tafi. Tun daga wannan lokacin, Dr. Fati ta samu damar zuwa gidan kowane lokaci. Tana samu ta leƙo su duk lokacin da ta ga dama. Ta riga ta zama 'yar gida tun kafin a yi auren. Duk da Zara bata daina jin kishi a kanta ba, amma ta rage kuma ba ta nunawa saboda su Munira. Cikin kankanin lokaci, mahaifin dakta ya sa aka yi masa bincike akan Khalid. Ya gamsu 100% da shi, da yake duniya bata san komai akan Zara ba, bari a kawo cikas. Saka shi suka nemo mishi auren Dr. Fati. Aka saka lokacin bikinsu nan da wata 2 bayan Zara ta haihu da wata 1 kenan. Wata irin soyayya da Fati ke nuna wa Khalid, haka shi ma a ɓangaren shi. Amma shi abin da ya fi yawa shine kulawa da ita da kuma tausayinta. Duk da shi bai yarda cewa har yanzu yana son Zara ba, amma Zara ita ce tauraruwan zuciyarsa. Watan haihuwan Zara ya kama, duk tunanin familin ya dawo kanta, suna tausaya mata sosai fiye da tunani. Khalid kuwa ji yake kamar ya amshi haihuwar, ya zama shine zai yi ta. Suna cikin zulumin suke haɗa lefen auren. Tsakanin Walid da Khalid ba za ka gane waye zai yi auren ba. Dan a tare suke haɗa lefen. Hamid ma ya bada tashi gudumawa na wasu kayayyaki. Akwatuna 12 sai uku uku suka cika dam. Sannan aka tafi kai lefen garin su Fati, wato Tunga State. Tarba ta musamman aka yi wa su maman Faruk, domin mata ne suka kai shi, aka yi musu 19 ta arziki sannan suka dawo. A waya da Fati ta ji komai don bata koma ba, saboda akwai sauran wata 1 da wasu satuttuka kafin auren nasu. Ta ji daɗi sosai, ta kira Khalid yana ofis ya ɗauka. A hankali ta ce, "Mai, wanne irin so kake min haka nan? Kaya kamar za a buɗe butik?" Ya yi murmushi mai sauti da ɗan ƙaramin tsaki sannan sai ya kashe wayar. Ta yi murmushi tana jin daɗi, tana jin wani hanin ga Allah baiwa ne. Shigowar ta family ɗin su Munira kaɗai ya ishe ta farin ciki. Don ta samu uwar miji mai halin mutanen ƙwarai da za a daɗe ba a samu kamar ta ba. Bare kuma ta samu mutumin da ya fi maza dubu halayya mai kyau da komai. Don tana da yaƙinin sai a samu maza dubu ba a samu wanda zai iya sakin lovely matar shi ba don kawai ya gano ƙanin shi na santa. Munira na ta tarin kayan haihuwa duk da su ba su yi magana ba. Sauran sati 2 haihuwa sai ga situna akwatuna. Walid ne ya siyo su na bebi guda biyu da na Zara babba. Da Zara da Munira suka baje suna kallon kayan suna farin ciki, amma ko kaɗan hannun Zara bai kai kan nata ba. Sai na bebin kawai take kallo tana jin daɗi. Ba ta farin ciki da natan domin zuciyanta ta kasa yafewa Walid, domin shi ne ya katse mata jin daɗin rayuwa. Bayan kwana 3 da faruwan hakan, Khalid ya shigo da nasa kayan sai tattukan akwatuna. Kaf waɗannan kayayyakin nata ne, wasu kwalaye ne manya-manya ya ciko da kayan bebi saboda durowa za a kafa. Zara kuwa a wannan karin buɗe kayan kawai ta yi, tana ta dubawa tana farin ciki a bayyane. Fuskar ta ma tana nuna wannan farin cikin. Daga baya kuma sai jikinta yi lakas. Ana saura kwana 11 ididinta ta tashi da zawo, zawo ba kaɗan ba. Munira ta bi ta ruɗe, suna cikin aiki ta fara kiransu. Kowannensu ya taho kamar zai kife don sauri, suka zo suka same ta. Walid na kallonta ya fahimci haihuwar ce, amma bai nuna ba ya siyo mata maganin zawo ta sha. Ba su koma aikin ba har zawon ya lafa, suna zaune su uku suna jinyarta. Da dare Walid bai yi bacci ba yana jiran ya ji haihuwar don ya tanadi kayan amsar haihuwar. Ya tanadi komai na haihuwar a mota, bai yarda da wasu ba, Zai fi kowa kula da ita da bebinta. Washe gari saura kwana 10 ididinta. Tunda ta kwanta take jin maranta ya mata nauyi, hakan nan take kwance, Munira bata sani ba. Walid ma bai yi bacci ba, ya san dai a cikin wa'innan kwanakin dole ta haihu domin alamu sun gama bayyana. Can cikin dare ciwo ya tada ta, ga wata irin kishin ruwa da ya cafko ta, ta kalli Munira ta ga tana ta bacci. Haka nan ta tashi tana haɗa gumi ta fita, har ɓangaren dining ta je ta buɗe fridge ta ɗauko ruwa wanda take sha a yanzu na magani. Tana ɗaukowa ta sha duk da samu sauƙin labour. Da gama shan ruwan, maranta ta tsinke, sai dai ta ji shu ruwa na zuba. Ta durƙusa a wurin ta fara nishi, idanunta na cike da hawaye. A wahala ta fara kiran Munira. "Mama, mama!" Aiko sai a kunnen Walid, ya tashi da sauri yayi zaune, yana barin ɗakin, Khalid ya buɗe idon shi. Ashe shi ma ba baccin yake ba, ya tashi bi bayan shi. Ko da Walid ya fito, ya samu Munira har ta fito tana riƙe da ita, yayi hanyar waje da sauri. Gaban Khalid na mugun bugawa, yake kallon ta hankalin shi a tashi ya ce, "Mama, ki kama ta, bari na kawo mota bakin falo mu tafi asibiti." Munira kan bata jin me yake cewa, to to kawai take maimaitawa, hankalinta na kan Zara. Yayi hanyar waje, Walid ya shigo da sauri, jikin hannunsa da gloves yana ɗauke da wata leda. Yayi saurin Munira da duk ta ruɗe da sauri ya ce, "Mama, kwantar da ita." Munira ta saurin kwantar da ita, domin duk abin nan ta kasa tada ta. Ya tattaro duk nutsuwarsa sannan ya kwara zaninta ya fara taimaka mata. Khalid da ya kawo mota ya same su, ya yi tsaye ganin abin da yake yi ya sa shi juyawa ya dafi ƙirjin shi da yake bugawa da ƙarfi kamar zai fito. Cikin ƙasa da rabin awa kuka ya karaɗe falon. Sai a lokacin Khalid ya jiyo jikinsa na rawa, sai gani yayi Walid ya miƙa wa Munira baby, jikinta na kirma ta rungume ta tana hawayen murna da farin ciki. Yau ta samu jika kuma ɗiya daga farin cikin rayuwanta Khalid. Khalid ya shiga ciki da farin ciki ya mai da kallon sa gun Zara da tunda ta haihu ta kawar da kanta gefe tana kuka mara sauti. Zuciyarta na raɗaɗi, hawaye masu zafi suna fitowa daga idanunta. Ya matse lips, zuciyarsa cike da tausayinta. Ya kalli Walid da ya dukufa yana ɗinke ta. Ya ɗauke ido da sauri yana ƙara tausaya mata. Wani abu na taso mai ya mai da hankalinsa wurin kyautan da Allah ya basu. Munira na ta ƙara shigar da yarinyar jikinta tana murmushi. Ta kasa koda motsi, bari ta kawo zannuwa ta naɗe ta. Khalid ya murmushi yana jin farin ciki ya nufi ɗakin su domin kawo zannuwa. Walid na ɗinke Zara a daidai gurin da ta ƙaru, hannunsa yana rawa yana haɗa gumi, zuciyarsa na cike da santa da tausayinta. Sai da ya ɗinke ta tsaf sannan ya ɗago yana bin kyakkyawan fuskanta da ke sharab da hawaye da kallo. Ganin halin da take ciki ne yasa tsoro ya kama sa da sauri ya ɗago ta jikinsa yana kallon fuskanta, bakin shi na rawa ya ce, "Zara, ya kike ji? Ciwo sosai?" Munira ta yi saurin kallon su, zuciyarta na harbawa. Idanun Zara kulle, lips ɗinta a matse ta girgiza mai kai. Ya sauke wata ajiyar zuciya mai nauyi. Ya ƙara haɗa ta da jikinsa yana jin tsananin farin ciki. Munira ta yi ɗan murmushi, tana ƙara jaddada son da Walid ke wa Zara. Ta mai da kallonta kan jaririyar take jinta kamar ranta. Khalid ya fito da zannuwan. Yana fitowa Walid ya raba jikinsa da Zara da sauri. Yana jin wata irin kunya don bai san lokacin da ya aikata hakan ba. Khalid ya miƙa wa Munira zannuwan ya nufi kicin. Munira ta buɗe ɗaya ta saka cute baby a ciki ba don taso ba. Ta miƙa wa Walid ita. Ta je ta sauya wa Zara zani, ta kama ta suka shige bedroom. Ta zaunar da ita tana mata sannu, idanunta cike da tausayawa ta ce, "Sannu Zara, Allah ya baki lafiya." Maimakon Zara ta amsa, sai kwanciya ta yi. Duk da tana jin yadda zanin nata yake ta ɓaci. Munira ta juya ta fita don ta haɗa mata ruwa ta zo ta kintsa ta. Tana shiga kicin ta samu Khalid a tsaye. Ta yi murmushi tana tuno haihuwar Walid ta ce, "Daddyn su, ruwan sun yi haka nan. Akwai wasu mai zafi a toilet zan ƙara da su." Bai kalle ta ba yana jin kunya ya bata wuri. Ta matso ta juye ruwan sannan sai ta fita. Ya sake zuba wani ruwan, bayan mintuna kaɗan ruwan ya sake zafi. Ya sauke ya kwashe ya koma falo. Ya samu Walid na ta kallon bebin, fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ajiye ruwan ya ƙarasa ya zauna a gefen shi yana kallon bebin. Walid ya ɗago ya kalle shi ya mai da kallon gurin ta ya ce, "Daddy, she's very cute." Khalid ya jinjina kai yana cikin farin ciki. Walid ya kama hannunta yana dubawa yana ci gaba da murmushi. Jikin Khalid ya yi sanyi a hankali ya ce, "She's albino ko?" Walid ya girgiza kai ya ce, "Amma duk da haka za mu je asibiti a ƙara duba min ita." Khalid ya yi murmushin jin maganar shi ta ƙarshe, har cikin zuciyar shi ya bar musu ita, ko da shi zai haihu nan gaba, ko da ba zai haihu ba. Ya san shi da Zara za su yi farin ciki da hakan kuma za su kula da ita sosai. Tunowa da ruwan zafin ya sa shi cewa, "Mu je ciki a shirya ta." Suka shiga ciki a tare, Khalid ya amshe ta yana mata wanka, Walid na ta kallo. A hankali cikin wasa ya ce wa Walid, "Ka zo ka iya wankan baby, ka zama dad." Walid ya yi murmushi, shi ko ɗaukan yara bai iya ba, don bai taso ya samu yara a gidan ba ya ce, "Daddy, ai cikin kwana 2 ne." Khalid ya yi murmushi, ya ci gaba da mata har ya gama ya shiga shirya ta. Yana gamawa, Walid ya miƙa masa hannu ya amshe ta. Khalid na tsananin son riƙe ta, amma ya bashi ita ya koma gefe ya zauna.
Suka zauna a tare suka yi ta kallonta. A hankali Khalid ya ce, "Kai mata addu'a, wani suna za ka sa mata?" Walid ya kalle shi yana jin tsananin daɗi. Cikin jin daɗi ya ce, "Ni zan sa mata suna?" Khalid ya ɗaga masa kai. Ya girgiza kai ya ce, "Daddy, kowane suna kake so ka faɗa min." Khalid ya yi murmushi ya ce, "Na baka zaɓi." Walid yana murmushi ya ɗago kunninta daidai bakinsa ya fara mata huɗuba. Yana gamawa ya ce, "Allah ya raya mana Munira, small mama kuma Munawwara." Khalid ya yi dariyan jin daɗi ya ce, "Nice name, dadinta ka iya zaɓe kamar ka san abin da yake raina kenan. Allah ya ƙara wa mama nisan kwana, she is the best mom ever." Walid ya jinjina kai yana murmushi. A hankali can ciki Khalid ya ce, "Na yi zaton za ka sa mata Star." Suka fara dariya a tare. A lokacin su Munira suka fito daga toilet, tana riƙe da Zara tana cije lips. Tun a toilet ɗin ta gama shirya ta, ta saka riga da siket na atamfa. Ta zaunar da ita a saman gadon, sannan ta ƙara yi mata sannu. Daga nan ta mai da kallon ta gunsu Khalid, ta matsa ta amshi baby Munawwara ta ce, "Tubarakallah, wani suna ka saka mata?" Khalid ya mata albishir da cewa, "Mama, Walid ya sa mata sunanki, ya kuma mata alkunya da Munawwara." Munira ta kalle shi tana murmushin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya raya mana ita, kuma ina mata fatan Allah ya sa ta biyo halin dadinta." Suka yi shiru, a zuciyar Khalid yake faɗin, "Mama, ai a wurinki duk na samu waɗannan." Ta juyo wurin Zara da ke kwance, tana jin duk abin da suke faɗi, idanunta a kulle, tana cikin farin ciki da ciwo baki ɗaya. Ta zauna gefenta a hankali ta ce, "Zara, ki tashi ki bata nono ta sha." Gaban Zara ya faɗi, ta buɗe ido ta yi shiru. Munira ta miƙa mata ɗiyar ta ce, "Daure ki tashi." Zara ta tashi zaune, tana yamutse fuska ta amshe ta. Tana ganin yarinyar ta ji ƙaunarta ya ƙara mamaye zuciyarta. Wani irin soyayya ta daban take ji tana mata, tana jin ko haihuwa 10 za ta yi nan gaba, babu yaron da za ta so kamar Munawwara. Ta ci gaba da kallonta, ba tare ta yi abin da Muniran ta ce ba, ba za ta iya ba, wani irin kunyan Walid da Khalid take ji. Sai ka ce ba Khalid ɗin ne uban ɗiyar ba, sai ka ce kuma ba Walid ɗin ne ya amshi haihuwarta ba. Munira na karantar ta, ta juya ta kalle su, idanunsu ma baya kanta, kafin ta yi magana suka tashi suka bar ɗakin. Zara na jin fitarsu ta fito nonon ta saka mata a baki, tana gyara riƙon da ta yi mata. Munira ta yi murmushi, ta tashi ta nufi kicin domin ta haɗa mata ti. Tana fita, ta samu Walid na goge wurin haihuwar. Ta shiga kicin, ta can baya ta ji motsin Khalid da alamun wanki yake yi. Ta girgiza kai tana yaba ƙoƙarin yaran nata da haɗin kansu, tana ƙara jin ƙaunarsu a zuciyarta. Bayan sun gama gyara wurin, suka koma ɗaki suka sauya kaya, suka zauna suna ci gaba da annashuwa. Can cikin dare suka ji Munawwara ta tsallara kuka, suka fita suka shiga cikin ɗakin suka yi tsaye-tsaye. Suna kallon Zara da Munira da ke ƙoƙarin ta amshi nono amma ta ƙi. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.